Mun karanta ruwayoyi dai, ba wata magana saɓanin malamai na kirki magabata kan tabbatar da ɗora dama akan hagun. Haka ce sallar dukkan annabawan Allah, kamar da manzon Allah ya bada labari, dukkan annabawan Allah sallar su ɗora dama ce akan hagun, kuma shi ma haka yake yi. Da hannuwa ake har zuwa ƙasa, bai matse hannuwan haka, iya buɗe hannuwan shi ba sa gama ƙirjin shi, kuma bai shinwuɗa hannun shi, ya ma hana a shinwuɗa hannu akan ƙasa haka, ya hana ma irin kwancin zakoki, ka ɗaga hannunka da matsanka kai taɓa ƙasa, kuma haka ka haɗa ka kata gamu da kada ka haɗa ka ta gamu, kada ka gama damtsanka da ƙirjinka, kenan ka wara haka. Kuma duka wannan tun daga magana kabbara ta zawa ruku'i, dukkan rukuni da ake daga nan zuwa nan ana son kabbara in ka fara kahin ka je ka ida. Yanzu na yi zama na ƙare, zan yi sujada, daga nan Allahu akbar, kahin in je na kabbara. Dan a cikin sujada ba zikirin ba kabbara sujada, ba a kai kabbara cikin sujada. Ita sujada akwai zikirinta.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara ba mu ikon ci gaba da karatun littafi Alwajiz fi fiƙi sunnati wal kitab al-aziz, wanda muke gabatarwa daga nan Markaz Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda ke unguwar Karkada a birnin Damagaram. Yau insha Allah gashi ya dace da 10 ga watan Zulqa'ada, hijira shekara 1436, wanda ya daidai da 25 ga wata na 8, shekara 2015. A yau za mu yi darasi na 37 a cikin wannan littafi, wanda insha Allah abin da muke guri idan muka ɗan ida abin da yake da alaƙa na aikin sallah, insha Allah za mu yi sallah a taƙaice, a aikace insha Allah. A inda za mu tashi sunna ta tara ta cikin aikin sallah, an yi atamida ala al'arad idza qama min raka'a. Maganar idan dogara, maganar mutum ya dogara akan ƙasa lokacin tashi zuwa raka'a ta gaba. Nan Imam al-Bukhari habba bai yayi na kaifa yu'tamadu ala al-arad idza qama ila raka'a ko kama qala. Imam al-Bukhari babu na musamman ya kan wannan mas'alar, idan mutum ya zai tashi lokacin tashi zuwa raka'a. Wannan malamai na wannan magana ganin akwai wata magana da take hannun wasu ko a wajen wasu wanda suke maganar cewa a lokacin tashi zuwa raka'a mutum zai meƙe ne ya dogara akan gwiwa da kiran wannan ya meƙe. Akwai wahala gaskiya magana. Wata ruwa iya ta kuma ka annau ka sam duk da wannan hadisi maudu'i ne, cewa iya tashi kaman kibiya kin zuwa ba tare ba kenan da ya dogara akan hannun shi. Nan abin da yake so tabbatar da shi, idan za a tashi zuwa raka'a ba haka ba ake dogara kan gwiwa a meke, a kan hannu ake afi, ake afi, ake dannawa yake meke, duk da kuma siffa daban ta ajal. Nan kenan mutum ya dogara akan ƙasa in zai tashi zuwa raka'a ta gaba. Hujjar haka ya kawo ruwa da Imam Bukhari ya ruwato haka da sauran wurare, sai Imam Bayhaqi da sauransu. Abin da yake nasin hadisin dai, Yace an Ayyub an Abi Qilaba qal, na ga ta Imam Muslim ya rubuta ruwa. Yace ja'ana Malik bin Huwairith فصلى بنا في مسجدنا هذا فقال: إني لأصلي بكم وما أريد الصلاة، ولكن أريد أن أريكم كيف رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي. قال أيوب: فقلت لأبي قلابة: وكيف كانت صلاته؟ قال: مثل صلاة شيخنا هذا، يعني عمرو بن سلمة. قال أيوب: وكان ذلك الشيخ يتم التكبير، وإذا رفع رأسه عن السجدة الثانية جلس واعتمد على الأرض ثم قام. Abin da ke wannan ruwa ta Abu Qilaba, kamar Ayyub ke cewa Abu Qilaba ya isko su, yake ce musu kai wata rana kamar da sahabbai suke karantar da ibada aikace, Malik bin Huwairith ya zo garinsu ya musa sallah, ce a wannan masallaci mana sallah, ya ce mana: inni la usalli bikum wa ma uridu salah. Ya ce zan muku sallah amma ni ba sallah ba nake niyya yi, amma ya ce walakin uridu an uriyakum kaifa ra'aytu nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli, kurin ina so ne in gwada muku ku ga yanda manzana sallallahu alaihi wasallam, inda manzana sallallahu alaihi wasallam ke yin sallah aikace kurin. Sai shi Ayyub ke ce ma, ya ce ma Abu Qilaba, to wa kaifa kan salatu, ya sallar tashi take, ya yi muku sallar ta manzan Allah, shi ma kina gwada mishi, su sun gani, shi kuma so ana shi ma gwada mishi. Yace mithlu salatina, mithlu salati shaykhina hada, kina wannan ya gan shi irin sallar wannan shehun namu, wannan ma'ana limamin namu, wannan Amr ibn Salama shi nake ni. Sai Ayyub ke cewa shi kuma kenan shi ya ga sallah ta Amr ibn Salama, shi Amr ibn Salama ga yanda yake sallah, ya ce wa kana zalika shaykh, shi Amr ibn Salama ya yake ya tumu takbir, iya cika kabbara kowace, kuma wa idza rafa'a ra'sahu min as-sajdati thaniya, in ya dago kai daga sujada ta biyu, ma'ana raka'a ta biyu, duk da na ce sai iya ɗauka magana sujada ta biyu, ya ce idan ya dago kai daga sujada ta biyu kenan zai tashi ya ƙare, jalasa wa atamad ala al-ard. Nan magana kenan idan ya sujada ta ɗaya ya ta biyu ana kenan nan a ƙarƙashin aka samu jalsa istiraha kenan, in ya sujada ta biyu sai ya zamna, wa atamad sai ya jalasa ya zamna, jalsa istiraha kenan muka bayani a baya. Idan ya zamna ya yake tashi, wa atamada ala al-ard, yana dogara a saman ƙasa, thumma qam, kuma sai ya tashi. Nan dama abin da ke so ka a nan kurin maganar in za a tashi zuwa raka'a ta gaba ko mawace ce, ta ɗaya ce, ta biyu ce, wace ce, in za a tashi zuwa raka'a ta gaba dogara ake akan ƙasa, ake danganawa, ake afi sai a tashi. Kiran mutum ba da akwai zaka suna mai zuwa da gwiwa, to wannan kuskure ne gaskiya. Akwai ruwa mara inganci, sai Imam Bukhari ya tarjama kan wannan magana, shi kanshi bata inganta ba, ma ga yayi masu zagiya su meke ba tare sun dogara kan ƙasa ba. Wannan dai a taƙaice yanzu ya kama mana kenan idan mutum zai tashi zuwa raka'a ta gaba zai dogara ne a saman ƙasa sai meki, magana kenan. Kuma sifa daban da nan bai kata al'ajan ta yin haka a dogara a meke kan haka. Sai sunna ta 10, an yakunu julusuhu fi tashahudaini ala ma jaa fi hadhihi al-ahadith, kuma ya zamanto zaman da zai yi a tahiyar shi guda biyu ya yi su a daidai da yanda ya zo a wa'annan hadisai da za a kawo. Ke zaman ka zamanto irin wannan zama za ka yi a cikin tahiya duka biyu. An Abi Humayd annahu qala fi wasfi salatin nabi sallallahu alaihi wasallam: fa idza jalasa fi rak'atayn jalasa ala rijli yusra wa nasaba al-yumna, wa idza jalasa fi ar-rak'ati al-akhirah qaddama rijlahu al-yusra wa nasaba al-ukhra wa qa'ada ala maq'adatihi. Wannan ruwa Imam Bukhari ya ruwaito hadisin. Abi Humayd ke iya ba da siffa yanda manzo Allah ke sallah a cikin yanda ba siffa sallah Annabi sallallahu alaihi wasallama. Anan ya ce don dogon hadisi ne muna so mu ka abin da muke ciki akan shi kan tahiyya. Ya ce a cikin yanda yake siffanta yanda manzo Allah ke sallah, wannan sahabi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama fa idza jalasa fi rak'atayn, idan ya zamna a raka'a ta biyu kenan inda yake zama biyu, Idan ya zamna a raka'a ta biyu kenan zaman harko, jalasa ala rijli yusra, iya zama akan ƙahon shi ta hagun. Ana kan bana shi al-iftirash, mun zo aikata za mu ga insha Allah. Iya zama kan ƙahon shi ta hagun, wa nasaba al-yumna, sai ya kafa ƙafa ta dama. Mun zo ake mun gani insha Allah. Wa idza jalasa fi rak'ati al-akhirah, in ya zo zama na ƙarshe, qaddama rijlahu al-yusra, ya soko ƙahon shi ta hagun ɓangaren dama, wa nasaba al-ukhra, sai ya kawo ta dama, wa qa'ada ala maq'adatihi, ya zamna kan mazamnin shi kenan, ka zauna kan kashinka. Wannan kenan a nan me yake so kawo? Inda sallah mai zama biyu, zaman harko za a iftirash, shine zama kan kafa ta hagum a kafa ta dama a zaman harko. A zama na biyu sai a yi tawarruk, sai a yi kai me ake cewa, sai a yi me ake cewa a tawarruk, tawarruk shine tawarruk, sai ka zamna kan takashinka ɓangaren hagu, ka kawo kafa ta dama. Wannan shine so kawo zama iri biyu a cikin sallah mai zama biyu. Wa an Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza jalasa fi salah. To illa nan akwai maganar in zama ɗaya ne wa san malamai sukan kai da kawowa in zama ɗaya ne, zaman iftirash in suka masalla asuba misali, ko nafila mai zama guda, sallah mai raka'a biyu, za ka yi zaman at-tawarruk ko al-iftirash. To kasa magana mai ƙari kamar da cikin sifar na Albani ya kawo hujjojin ƙarhin maganar in mai raka'a biyu ce, tunda raka'a biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata iya zaman iftirash, kenan ko sallah mai raka'a biyu ce in za ka yi zama sai ka yi zaman iftirash, zama kan kafa ta hagu. Inda ake a tawarruk zama kan mazamna ana yin shi a inda yake da zama biyu, a zaman ƙarshe ake yin shi. Wa an Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza jalasa fi salah wada'a kaffahu al-yumna ala fakhidhihi al-yumna wa qabada asabi'ahu kullaha wa ashara bi usbu'ihi allati tali al-ibham wa wada'a kaffahu al-yusra ala fakhidhihi al-yusra. Wannan ruwaya wadda Imam Muslim ya rawaito, haka Abu Dawud da sauran wurare. Abin da ke wannan ruwaya ta Ibn Umar, shi kuma ya ba da labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana idza jalasa fi sala, in ya zamna a zama na sallah nan ko zama ya so ga maka yanda yake yi a lokacin tahiya in ya zamna, wada kaffahu al-yumna ala fakhidhi al-yumna, sai ya dora tayin hannun shi wannan na dama akan cinya ta dama, hannun dama akan cinya ta dama, hannun wannan akan dama. Wa qabada asabi'ahu kullaha, sai damƙe dukkan yatsotsin haka. Wa ashara bi usbu'ihi allati tali ibham, sai nuna manuniya wadda take bin babban yatsa kenan, duka yatsa duka ko ya damƙe ta gaba ɗaya, yayi haka haka yake yi. Da akwai ruwa ta ya halak kuma ya haka, dan annan shi ya takaitawa ne kenan, ya kawo ruwa a riƙe gaba ɗaya a haka, kuma a mai kuma ta wannan ta kalli alƙibla. Dan akwai mutum ya haka, mutane mahi yawan gadi ba ga haka suke ƙasa take maza, ko ga yawan mutane haka ma yawan haka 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 take sak alƙibla tana juya tana haka, ba haka ba kuma haka ba haka ba haka ba haka ba haka kurin tana yawo dai kurin. Yace wa wada'a kafahul yusra, kuma shi tayin hannun da hagun shi ma sai ya ɗora shi ala fakhadhil yusra akan cinyar hagun dan kurin aji shi bai aiki, shi wannan shi ne ke aiki, amma damke haka ita ka ana akwai haka haka sai haka iya haka kurin iya haka. To nan kenan. Wa an Nafi qal kana Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma qal كان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما إذا جلس في صلاة وضع يديه على ركبتيه وأشار بأصبعه وأتبعها بصره ثم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لهي أشد على الشيطان من الحديد، يعني السبابة. عبد الله بن عمر رضي الله عنهما ga yanda yake idza jalasa fi sala, in ya zamna a sallar shi, wada yadai ala rukubatai, iya ɗora hannuwan shi akan gwiwoyi guda biyu. Nan me yake so ka maka? An ce kan cinya kenan, ana ɗauka kan gwiwa, cinya har zuwa gwiwa daidai wurin ɗorawan ne, ko kan gwiwa ko kan cinya tsaka wurin ɗora su ne. Shi saka maka magana ɗorawa kan gwiwa guda biyu.
Duk abin da ke alaƙa da cinya ne, amma nan wuri biyu ke da kan cinya da kan gwiwa ko ne ya tabbata. Yace wa ashara bi subi, in ya shi ma in ya ɗora hannun kan gwiwa guda biyu iya nuni da yatsan shi. An gama wace an gama mana wannan ce manuniya. Wa atba'aha basarahu, sai idan shi ya kallon yatsa kenan idan iya tahiya. Ina zama tambaya, idan mutum iya tahiya, an san idan iya sallah a tsaye iya kallon wurin sujada shi ya mishi ko? Amma idan iya tahiya ina ke kallo? In kana tahiya ka kallon yatsarka. Idan mai sallah mai tahiya idan shi ya kalli yatsan shi, shine sunna a nan. Wannan nan insha Allah kamar da muka magana ɗan uwa, nan mun kawo ƙarshen ayyuka na sallah da na hwaɗi da na aiki. Yanzu abin da ya saura za mu zo mu yi bakin abin da Allah samu na lokaci, za mu yi sallah a aikace. Ma in wa ganin cewa ku sani mun jima muna shan karatu na nasoshi na sallah tun daga kabbara ta harama, mun jima mun yi darasa masu yawa. Kenan yanzu abin za mu sauƙaƙe abin cikin sauƙi. Yanzu ba magana kawo lafuzza na hadisa sai lokacin bai yi abin da sun kwana nawa wata nawa za mu ce. Kenan a yanzu abin za mu yi don mai takaita abin, za mu yi kurin ibadar sallar a aikace kamar da ana muka yi arwalla a aikace, muka yi taimama a aikace, can da mun yi wanka a aikace. Yanzu insha Allah za mu yi sallar tunda kabbara yanda ake yin ta a aikace, aikin kurin insha Allah. Kenan kuma sauran nasi mutum sai ya koma darasin baya in ya da abin ɗauka ɗauka diba me aka hodi. Amma yanzu insha Allah aikin za mu yi. Yanzu kenan za mu tsaye da karatun sai mu zo nan kuma mu yi sallar insha Allah sai insha Allah.
To alhamdulillah, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Kamar dai yadda muka yi alkawali na yin siffar sallah aikace bayan mun sha karatu da dama lokaci mai tsawo muna karatun abin da sha sallah na aiki da na haɗi. Yanzu insha Allah muna so mu yi wannan sallah a aikace yanda wanda yake kallon mu yana jin mu zai fahimci ya san yanda ake sallah. Yan uwa, wani al'amarin sallah abu ne sananne cewa a cikin musulunci tana ɗaya daga cikin rukunai guda biyar na musulunci, kuma cewa gobe kiyama ita ce ibada ta farko wanda za a fara bincikawa masu imani cikin dukkan aikin da muka yi a duniya. Ita za a fara ɗaukowa a diba yaya aka yi ta. Idan ta yi kyau tukun a ɗauko sauran takardunka. Idan aka samu sallah ba cikakka ba, to sauran diba ma baya a wannan lokaci. Haka ne mutum ya ba da muhimmanci kan sallah, kuma ita ce ibada da manzo Allah ke cewa tsakanin bambancin mutum da shirka ko kahurci barin sallah. In ka barta ka kafirta. Wannan bayanin kahurci wani iri ne, ƙarami ne, babba ne, kai dai musulmi ka sa kanka wata tsaka ta kahurci ƙaramin ko ba a ɗari ne. Kenan a taƙaice mutum ya ba da muhimmanci kan sallah. Abin da za a ce kahurci ƙaramin ko ba ta wuce ya kai gaya. Da haka kenan yan mu san wannan girman wannan ibada. Insha Allah kamar da makaranta za mu yi ta aikace a fahimta. Yan uwa, sallah dai lokacin da mutum ya cikakka arwala ya ƙare, zai zo ya fuskanci alƙibla. Idan ya fuskanci alƙibla, kurin abin da ake buƙata a zuciyar shi zai riya, zai niyya. Kullum aka ce niyya ba ta buƙatar lafazi. Kun za ka saƙa a ranka sallah wata sallah ce, azuhur ce, la'asar ce, magariba ce, isha ce, asuba ce, kun ba tare ba da ka ce sallah kaza ko ada ko faradin ko ramuwa ko badawa. A'a, kurin zaman kanta take. In ka ce azhar ba ta buƙata sai ka ce wani ada ko qada'u, tana aiki da lokacin da za a yi ta kurin. Idan kai ne wannan sallah kace zaka ce Allahu akbar. Mun yi bayan daga hannu ya halitta, ya zo a sunna, imma kai Allahu akbar kai haka, imma sai kai hakan ka ce Allahu akbar, ko kuwa ka yi Allahu akbar tare, ko da ukun kowane za sunna, ko Allahu akbar
Ko Allahu akbar ayi haka, ko ya haka a ce Allahu akbar. Kenan yanzu da kenan an shiga sallah, wannan abin da yake ranka ka shiga sallah Allahu akbar, yanzu kenan ka shiga cikin hurumin sallah. Lokacin nan bayan ka kabbara zaka du'a istifta. Du'a istifta daga ciki za mu kawo guda biyu. Akwai karama wadda Imam Muslim ya kawo, duk da wanda munqati ne, amma Daraqutni ya kawo ruwa tabbatatta cewa zaka yi subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk. Zan maimaita ta: subhanaka allahumma wa bihamdik, tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk. Ɗaya cikin su. Akwai wadda Imam Bukhari ka Muslim ya kawo, wadda ita kuma yadda take: Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib, Allahumma naqini min khataayaya kama naqaita kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ghsilni bil ma'i wal-thalji wal bard. Wannan kai wannan yanzu kai addu'a shiga sallah. Yanzu me ya saura? He karatun sallah. Mun karanta shi ma a taƙaice. Za ka yi ta'awuz daga cikin siga mahi inganci ta buɗe sallah: a'udhu billahi sami'il alimi min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. Ko ka takaita ma a taƙaice ka ce a'udhu billahi sami'il alimi min ash-shaytanir rajim. Kuma bayan wannan sai bismillah. Mun yi bayani da ruwayoyi sun tabbata yin bismillah, amma a asirce kahin ka fara bayyana karatu. Wurin bayyanawa ne za ka yi Bismillahir rahmanir rahim. Yanzu ka yi bismillah, sai karatun Fatiha bayan bismillah. He ka buɗe da kenan bayan ka yi a asirce: a'udhu billahi samiil alimi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. He ka ɗaga murya: alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Yanzu kenan ka Fatiha, sai imma misali qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ka kare yanzu kenan karatu na sura da Fatiha. Na mance mi? Eh, da kyau. Kenan abin da za ci gaba ne. Abinda na manta don na manta a tsaye ko bin ɗora dama akan hagun ba. Kenan bayan kabbara ta harama da na yi nake ɗora dama akan hagun kayan dukkan wannan aikin. Mun karanta ruwayoyi dai, ba wata magana saɓanin malamai na kirki magabata kan tabbatar da ɗora dama akan hagun. Haka ce sallar dukkan annabawan Allah, kamar da manzon Allah ya ba da labari, dukkan annabawan Allah sallar su ɗora dama ce akan hagun, kuma shi ma haka yake yi. Bayan haka ne kuma ana an ce ba ɗora a ciba ko akan ciki, a'a, abin da ya tabbata akan ƙirji ne, imma akan ƙirji haka ko ƙasan nono kaɗan, amma ba a haka, ba a haka. Kuma nan abin da ba haka ba kuma ake kamawa, a nan haka ake tsakanin tayin hannu da rusugu da nan haka ake ɗora hannu, tayin hannu tsakanin wuyan hannu da tayin hannu da damtse ake ɗora hannu haka. Shine siffa wannan ɗora dama. Idan aka yi wannan, aka yi karatun fatiha, aka yi muka bayani, aka yi karatu na Fatiha da sura, sai a yi ruku'i. Allahu akbar. To wannan ruku'i ya yi daidai da sun kuya daidai ko? Allahu akbar. A haka dai ka ai ƙasa ko? To nan kahin in yi ruku'i zan yi hawa, zan yi haka Allahu akbar, hannu nan in ma daidai, in ma daidai nan, zan yi Allahu akbar, sai in yi ruku'i Allahu akbar. Zan yi haka. To a nan imma subhana rabbiyal azim
Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, ko kuwa subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, zuwa uku dai abin da ka ƙara. In yaso sai in ɗago da kalma ta sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd, ko rabbana lakal hamd. In na meke kin zan ɗago da sami Allahu liman hamida, idan na meke sai in ce rabbana wa lakal hamd ko rabbana lakal hamd. To nan ƙari ya zo bayan na ce sami Allahu liman hamda, na ɗago rabbana lakal hamd, sai in ƙara hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wannan addu'a ce manzon Allah wani sahabi yayi ta, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ga mala'iku 30 da wani abu suna rigayen rubuta wannan addu'a a sama da ita da muhimmancinta. Mala'iku suke gwagwarmaya wa zai rubuta ta don ya kai ta sama, sai muhimmancin wannan kalma ta bayan ka sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. In so yanzu ana akwai magana ta ɗora dama akan hagun a wannan wuri bayan tasawa daga ruku'i. Na yawa yi bayani mai yawan gaske, duk da saɓanin malamai, balle a yanzu ana ce Albani ya ce kaza bida'a ce, Bin Baz ya ce sunna ce, har ma suka yi rudud, suka yi raddi ga juna. Wasu malamai na rinjayes da ɗora wannan dama kan hagu, wasu na cewa a'a, ba ɗora wannan wuri. To a dai a gaskiyar magana ni nutsuwata da nasoshi na yi dangana ko na wadatuwa da rishin ɗorawa a wannan wuri. Kuma wasu suna cewa haka Albani da Bin Baz, abinda Albani ke magana, mutum ya ɗauki wannan Tawdihul Ahkam shan Bulughul Maram, za ga malamai ce jamhurin malamai gaba ɗaya magabata suna kan ɗora dama akan hagu a wurin tsayuwa ne kaɗai. Ba wani a cikinsu, babu wanda ya kawo cikin sunnan sallah duka wannan ga magabata jamhur, babu wanda ya kawo ɗora dama da hagu a bayan ruku'i, babu wata, ba wanda, babu, illa kun fa'inta wasu nasoshi. Abinda aka samu aka ce amma Ahmad bin Hanbal tambaya cikin wannan guda huɗu shi ne kama tambaya a matsayin ɗora dama akan hagun a bayan ruku'i, ya ce iya gaba na abu ne ba shi ba cewa a ya iya gaba laifi ba ne ban an yi a cikinsu. Kuma shi abin Albani ke magana cewa yi aikin ibada babu ibadar da ta kai yawan hadisai irin hadisan sallah, babu. Ya ce amma babu ruwa ya ce ko mai rauni ko mai rauni wadda ta kawo bayani a hili sarihi a nan sai sama iya riƙe hannu ba rukuyi, ya ce babu ita, illa fa'inta wasu nasoshi wasu ke ɗauka ana riƙewa. In wa irin wannan wuraren saɓanin malamai, mutum wanda ya gamsu ya ce zai yi kai zamanto kayan tankiya tsakanin in bale masu aƙida guda, wanda mutum ya gamsu ya yi ya da madogara gaskiya. Ni da a gaskiya magana na yi dogara ko wadatuwa da rashin ɗora dama akan a bayan ruku'i, dama kan hagun a bayan tsayuwa zahirin nasi ya zo a tsayuwa ta sallah haka, a bayan ruku'i ni ina kan cewa gaskiya ba ɗora hannu a wannan wurin, wallahu alam. Kenan idan mutum ya taso ya wannan addu'a kuma sai sujada. Kenan bayan ka taso daga ruku'i haka, sami alhamdu rabbana lakal hamd, ka kare azkarkinka hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, sai ka nihi ƙasa, Allahu akbar. A zo da hannuwa ake har zuwa ƙasa. Idan aka ajiye hannu, mun karanta a baya, yana ajiye kanshi in ya sujada tsakanin hannun shi guda biyu haka, kuma iya buɗe, bai matse hannuwan haka, iya buɗe hannuwan shi ba sa gama ƙirjin shi, kuma bai shinwuɗa hannun shi, ya ma hana a shinwuɗa hannu akan ƙasa haka, ya hana ma irin kwancin zakoki, ka ɗaga hannunka da matsanka kai taɓa ƙasa, kuma haka ka haɗa ka kata gamu da kada ka haɗa ka ta gamu, kada ka gama damtsanka da ƙirjinka, kenan ka wara haka. Kuma a tabbatar da hanci da goshi, a tabbatar da kowanne ya taɓa ƙasa, haƙiƙa taɓa ƙasa haka. Kuma wannan yatsotsi na hannu, annabi an ce yana gama su sallama su meƙe su kalli alƙibla, sun iya gama su haka su kalli alƙibla. To a lokacin da ya wannan sujada haka, akwai subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la uku, Ko ka ƙara abin da ƙara, ko kuwa subhana rabbiyal a'la bihamdi, subhana rabbiyal a'la bihamdi so uku. In yaso ka taso Allahu akbar. To a nan ya kamata mu kalli siffar ƙafafuwa, yadda ƙafafuwa suke. Idan aka yi sujada kenan ana son wannan ƙafafuwa wannan su gama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama diddige guda biyu haka, haka yake gama su. In ya gama su haka kuma ya tsotsin su kala kibla haka, inda ya yi wasu kala kibla haka, in bata sauri ba, in bata tauri ba haka kenan ta kalli alƙibla haka, kenan haka ya kamata a ƙafafuwa. Kuma idan kenan yanzu an yi sujada ko an taso ko, to ana zama iri biyu, in ma zama haka, zaman da ake alƙa kan diddige. Wannan ruwaya wasu tun cikin magabata suna inkarin zama akan diddige haka, amma an wa Ibn Abbas tambaya kan zama akan diddige, ya ce ai wannan suna ce ta baban Qasim, suna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi yana zama akan diddige. Amma a ina ke wannan zama? Iya wannan zama a lokacin da ya sujada ta farko, idan ya dago daga sujada, zan dan zama da yake kahin ya je ta biyu, a nan yake zama irin wannan zama. Nan wasu ƴan uwa akan kuskure suna irin wannan zama a tahiya. Gaskiyar magana ba a zama akan diddige a cikin tahiya. Sai dai mutum yawa misali ba wuri, misali wuri ya matse ba wuri, amma duk inda wuri bai dacewa ka yi zaman tahiya zaman kan diddige. Ana zama akan diddige a tsakanin sujada guda biyu. Kuma a nan idan kai wannan tasawa kenan zama kan diddige haka, a nan kana kuma addu'a. A lura da kyau da ya zaman haka ne ƙahuwa akan haka a haka. Wannan ina ga abin da yake tabbas dai kenan wannan zama akwai shi. Shi sa Abu Dawud he ma ya babe alƙawa bain sajdatain, Abu Dawud babe na musamman yayi zaman kan diddige tsakanin sujada guda biyu, kenan a nan ake yin su. Idan ka taso ka zamana haka, zaka rabbi gafirli, rabbi gafirli, rabbi gafirli tayi, ko rabbi gafirli warhamni wajburni wahdini warzuqni. Zan maimaita shi: rabbi gafirli warhamni wajburni wahdini warzuqni. Wannan kenan yanzu kayi, kuma sai ka koma sujada ta biyu. Kuma duka wannan tun daga magana kabbara ta zawa ruku'i, dukan rukuni da ake daga nan zuwa nan ana son kabbara in ka fara kahin ka je ka ida. Yanzu na yi zama na ƙarin zan yi sujada, daga nan Allahu akbar kahin in je na kabbara. Dan a cikin sujada ba zikirin ba kabbara sujada, ba a kai kabbara cikin sujada. Ita sujada akwai zikirinta. Sujada da zikirinta daban. Da akan kuskure wasu kan kai kabbara su ida ta a cikin sujada, kuskure ne. Duka kabbara a nan dan intiƙali ne daga nan zuwa nan ne. Kayan ka je wannan rukunin ka kare ta kenan Allahu akbar kun sai haka. Sai kuma subhana rabbiyal a'la bihamdi in su uku ko abin na ƙara, ko kuwa subuhun quddusun rabbil malaikatu wa ruh, subuhun quddusun rabbul malaikatu wa ruh. Wannan ko a ruku ko a sujada akwai shi. Subuhun quddusun rabbil malaikatu wa ruh, wannan ana yin shi a sujada haka a ruku'i. To a nan idan kai wannan azkarakin na subhana rabbil a'la, kuma nan babu kayyadewa, bakin dai tsoka abin da kai, to a nan kake kawo bukatunka a wajen Allah. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan bawa ya sujada, Annabi sallallahu alaihi wasallam iya cewa idan bawa ya sujada wuri ne wanda bawa ya yi kusa da Ubangiji. Sai dan haka ana so idan bawa ya sujada ya kawo bukatun shi a cikin sujada. Yace wuri ne wanda ya cancanta Allah karɓi addu'ar bawa a cikin sujada. Sai ce ku kawo bukatunku a cikin sujada. Kun gani akwai tambihi ga 'yan uwa, wuri da ya riba ya romo da alƙawarin addu'a a cikin sujada ne. Kenan gaba kan gwala ana ta saɓani shiga rigima addu'a bayan sallah, ko da masu ganin addu'a bayan sallah wanda mutum shi ɗaya zai yi, an tabbatar da mahi wuri mai karɓuwa mai mahimmanci a cikin sallah a cikin sujada ne. Nan ne wurin kawo bukatu na bawa, kuma kana da garanti na amsa wannan addu'a. Kenan ka kawo bukatun ka kare, in so in ka kare a zakarikin me ake ce na ka kare a zakar na sujada ka yi addu'a ka, to kuma sai tashi.
Sai tashi zuwa raka'a ta biyu. A wani tashi zuwa raka'a ta biyu akwai iftar, akwai aka ce jalsa istira. Jalsa istira lokacin da mutum ya kare sujada guda biyu, ka yi sujada ɗaya, ka taso, ka je ta biyu, to yanzu za ka raka'a ta biyu. A na aka mai istira zama suka ce na hutu. To wannan zama mun kanta a baya, Malik bin Huwairith ya ce haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma nan sunna ce an ce wadda da ya samu kamar don an samu kamar akwai ruwa ta Abi Humaid wanda cikin ruwa gali Albani ya tabbatar da ita. A wannan ruwa ta Abi Humaid yayi wannan sallah da zaman istira a gaban sahabbai wajen 10. Yace zan muku sallah yanda manzo Allah ke sallah. Suka ce kai misalin sallah shi ba mun gani ba. Yace haka ma zan gwada muku ni abin da na riƙe. Kun gani jin zan gwada muku. Yayi sallah a sallar da yayi da ya zo irin wannan zama bayan raka ta farko, sai da ya taso zai meke, bai meke ba, sai da ya zama na kan ya zama iftirash, zaman kan kawa ta gume, ya zama iftirash haka, sai da zama dangagal ya zama na haka tukun ya tashi zuwa raka'a ta gaba, Allahu akbar. Kenan haka zaka taso daga zama na farko. To jinsin istira yan uwa, mu ɗauka cewa dai tana cikin mustahabban sallah. An ce mana bakin ba ta ɓata sallah, amma mustahabban sallah ce. To yanzu bayan ka taso daga raka'a ta ɗaya, sai kuma ka yi karatun Fatiha kamar da kai za ka yi ta'awuz, illa akwai saɓanin shin ta'awuz za a sake sabuwa ko ba a sake sabuwa. Amma Albani iya ce cikin salat iya ce gaskiya ya yi rinjayes da sake sabuwar ta'awuz a duk lokacin karanta Fatiha. Idan ka take za ka yi ta'awuz, kuma mutum ka amince da mahimmancin bismillah a cikin wannan wuri. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam mun karanta ruwayoyi a baya, hadisin Abu Hurairah da Ummu Salama, annabi sallallahu alaihi ya ce duk wanda zai karanta Fatiha ya karanta bismillahir rahmanir rahim, ɗaya ce cikin ayoyin Fatiha. Kan mutum ya sakakin barin bismillah. Kenan za a yi bismillah kuma a yi sabuwar Fatiha kuma a yi karanta surar da aka iya. Kuma a sunna ana so idan mutum ya yi karatu a raka'a ta farko, ana so a ta biyu ya kawo ƙasa da na farko. Shi sunnar a takaita karatun na biyu akan na farko. Nan ma za ka yi karatu ka yi komi, in yi so kuma ka sake ɗaga hannu haka daidai nan, kuma shi ma ka yi Allahu akbar, kuma ka yi subhana rabbiyal azim bihamdi abin da kai, kuma ka dago sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Tunda akwai lafazi gajere ma ya zo hamdan bayan kai sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, kadai ma ya tabbata bakin mubarakan fi ma ya tabbata ka tsaya nan. Sai kuma ka sake zuwa kenan raka'a ta biyu, kenan zaka je hannunka ana fara kai hannu ka hin gwiwa, kenan zaka ji Allahu akbar. Da kuma nan ma a yi hattara kullum magana kabbara dan kaman wannan Mashhur Hasan cikin qaul baligh akwai littafi da yi na qaul baligh fi aqta musallin. Mashhur Hasan ya kawo kurakure da ake yake yawan yi na jan kabbara ta intiqal, a ƙara mata maddar da babu ita. Amma dukkan magana kabbara ba ta buƙatar maddar da ake duka kawai Allahu akbar, wani Allah duk wannan ƙari ne, Allah duk bai ruwa kullun sample abu ne ba wani kawai kullun Allahu ne kullun Allahu akbar Allahu akbar. Ita kenan lokaci ya ce kurakurai da ake ayo mashahur ke cewa masu jan kabbara har su kai ta cikin rukuni na gaba su kai sujada, wannan kuskure ne. Daga kawo kabbara ka nuho da ta kai na ka a ruwaya ta Bukhari Muslim ta yukabbiru hina yahwi ila ruku, lokacin da sun koyo kurin Allahu akbar tun na kare kan zo kayan ka zo ita sujada ba kabbara a sujada, bai cikin azkarakin sallah kabbara a sujada, kahin a zo sujada an kare kabbara. Me yake a sujada? Tasbihi kurin subhana rabbiyal a'la wa bihamdi shi ake. Na yi bayani dazu, na bayani dazu kenan ko amince na bayani dazu hanci ya taba ƙasa kamar da goshe taba, na bayani dazu duka a taba ƙasa gaba ɗaya kenan.
An aka yi wannan, yanzu ka taso ka yi sujada farko, ka taso ka zamana ka rabbi gafirli, rabbi gafirli, ko ka rabbi gafirli warhamni wajburni wahdini warzuqni. Duka wannan an kai ka koma kuma ta biyu, Allahu akbar, subhana rabbi ala bihamdi, abin da kai kuma ka taso Allahu akbar. To a nan idan ka taso daga sujada ta biyu ka zamana zaman tahiya. To a nan zaman tahiya shi ma shi muke bayani zama iri biyu, tahiya mai zama iri uku. Akwai al-iftirash, akwai tawarruk, akwai iqa, akwai tarabbu, ma zama huɗu tahiya maka mata. Anan mun karatun tahiya tana zama iri huɗu. A wani hali ne ake yin wannan zama a al-iqa, al-iftirash, a tawarruk ko tarabbu? Ana zaman me ake cewa, ana zaman tashi, ana zaman iftirash. Ya bayan a ƙara bayanin riƙe gwiwa iya da kyau don mun ce ma tambihi a siffanta mun karanta idan aka yi ruku'i haka ake ware annabi haka ke gwiwa kenan, haka kamar ya zama haka ya damƙe su, haka yake damƙe gwiwoyin shi haka, kan gwiwa ake riƙewa haka. Mai iya da kyau a ƙara an ga wani kamar ce a tana haka yake riƙe gwiwa, mun karanta baya. Kuma nan sakala alƙibla haka ƙahon shi haka yake yi, kaka yi haka ƙahon ka sakala, sakala haka alƙibla ƙahon haka. Muna magana zama na tahiya, za mu zaman sallah iri huɗu ko? Ana akwai iftirash, akwai at-tawarruk, aliqa, at-tarabbu. Ana ake iftirash? Ana iftirash a tsakanin sujada guda biyu, na zama iri biyu ne, ko kai iftirash ko kai aliqa. Ana iftirash a zaman horko na sallah mai zama biyu ko zama ɗaya ake iftirash kenan a tsakanin sujada guda biyu, a zaman tahiya ta farko ko ta farko inda ke zama biyu, ko mai zama ɗaya ake yin zamana. Kuma ana yin shi a lokacin da mutum zai miƙe daga raka'a ta ɗaya ko ta uku zai ji istira iya iftirash. Ya ke iftirash? Iftirash ana zama kan ƙawa ta hagun haka, ka zamana kan wannan ƙawa sai ka kawo wannan, shi iftirash. Ka zamana kan wannan ƙawa ta hagu kuma ka kawo ƙawa dama, ƙawa dama ya ta kalli alƙibla, ka kawo ta dama ta kalli alƙibla, shi na ta iftirash, zaman iftirash kenan. Wannan zama iri ɗaya ana wannan zama in kai sujada ta ɗaya in ka komo za ka ji ta biyu, ana ake yin shi. Ko kuwa inda ake wa sallah zama biyu a zaman harko, ko kuwa inda ya sallah mai zama ɗaya ana ake irin wannan zama na iftirash, zaman tahiya wadda ta sallah mai raka'a ɗaya, mai zama ɗaya kamar asuba, ko kuwa nafila mai raka'a biyu, ko kuwa inda zaka je sujada ta biyu, ko kuwa zaka meke zasu istira da kake yi. Ana wannan zama a wani a wuri uku ne, a wuri uku ake shi. Ana wannan zama na iftirash a wuri uku, ana wata a riƙe da kyau, wuri uku tsakanin sujada guda biyu, zaman zasu istira, ko kuwa a sallah mai zama guda, ko kuwa mai zama biyu a zaman harko. Wani shi iftirash. Wanne ne a tawarruk? Tawarruk shine zama kan mazamna, ka zamana kan takashin ɓangaren hagu sai ka kafa kafar dama haka, shi a tawarruk. Ana wannan zama kurin a inda ake zama biyu, sai a yi shi a zaman ƙarshe, a tahiyar ƙarshe ake yin shi. Zaman tawarruk, zama kan mazamnar ɓangaren kan hagu, ka soko kafar hagu ta kulli ta ɓangaren dama, kuma ka kawo kafa ta dama haka, shi aka ce zama na at-tawarruk. Wannan ana shi a wuri guda inda ake sallah mai zama biyu kurin a taƙaice. Shi zama biyu ta yabi gaban mai ta yabi to. Wannan shine zama a taƙaice, haka ake zaman wannan. Wannan zama sabanin haka akwai masu zama wani haka kurin ko in suka wannan abu ne kurin gadon dama kurin bai cikin siffar sallah, bai cikin siffar sallah wannan ka gama kafa haka guda biyu kurin ka hausa haka, a'a ba haka ake ba. Kurin wannan muna koya ne, wannan su ne kurin ake yi, ba yawan kawo sallah ba. Wannan zama imma iftirash ko at-tawarruk, Wannan tawarruk me aliqa'a shine zaman suka zaman tsugunni, shine aliqa'a. Wannan shine zama na uku. Aliqa'a shine zama na uku. Aliqa'a ana yin shi tsakanin sujada guda biyu. In kai sujada ta ɗaya, in ka dawo a nan kaɗai ake yin shi, ba a yin shi a tahiya. Yanzu kuma sai a je a yi sujada ta biyu. Zama na huɗu a tarabbu. Tarabbu ana yin shi a cikin halin rashin lahiya, wani sallah ta kama a zamne. Ana annabi sallallahu alaihi wasallam iya zaman tarabbu, ya ce zaman samar kute, zaman yan sarki ba, zaman harde haka ake yin shi, zaman harde. Kenan idan mutum zai sallah a zamne, ba zaman ta yake ba haka ba, a'a, haka ne tsayuwar shi. Haka za ka yi sallah ka kashin tsayuwarka, ka yi karatu, in ka zo rukuyi ka ɗan tunkuya kuma ka taso. Ɗan wani magani masu sallah a zamne ko akan kujera ko a zamne, ba ka da uzurin yin sujada a zamne alhali ka yi sujada. Iya kana da uzurin baka yi tsayuwa, to baka yi sujada. Ke duk wanda zai yi sujada bai dama yi ta a zamne haka kuran. Wanda bai yi sujada ne idan ya karatu ya ɗan rukuyi haka, in yi ta sami alaihi hamdu rabbana lakal hamd, to sujada sai ƙara sunkuya sai sujada haka. Amma matuƙa za ka iya sujada, to idan kai rukuyi haka kaɗan sunkuya, subhana bil azim, subhana bil azim bihamdi, sami Allah liman rabbana lakal hamd, in so he ka warware haka, he ka je kuma he sujada, Allahu akbar, kamar da kowa ke. Kenan zaman tawarruk wannan shine zaman tsayuwa ta mara lahiya. In bai iya tsayuwa ne kullum haka zai tsayuwa shi. In ya kare komai na karatu, ya yi ruku'i, in ya tashi daga ruku'i warwarewa zai yi, sai je sujada da kowa ke sujada. In ya so kuma sai ya taso daga wannan sujada kenan, kuma sai ya koma sai ya riƙe haka. Mu gane wannan kenan shine zama na huɗu a wannan a tarabbu, zaman samar kuti. Kenan mun ga zama huɗu, mun ga iftirash, zama kan kawa tagum, mun ga at-tawarruk, zama kan mazamna ta ɓangaren hagum, mun ga wannan me ake cewa, mun ga alqa'a, zaman tsugunni, kuma mun ga tarabbu, zama na samar kuti, zaman sarki, zaman sallah ta zamne. To yanzu muna me ake cewa mun zo kenan wurin tahiya. Tahiya mun yi lafazi siga mahi inganci ta Abdullahi bin Mas'ud: attahiyatu lillahi wa salawatu wa tayyibatu. Kuma nan yatsa tana haka, yatsa nan tana kallon alƙibla. Imam ya haka ko kai haka, tana kallon ƙibla, ka kamanta ka wani kamanci haka, a haka ta kalli alƙibla sak, kuma idan ka iya kallanta kana haka, ba haka ba, haka ba, haka ba, haka ba, ba mata haka, haka kurin kana motsa ta, kana motsa ta, ba wani haka haka ba haka. Wannan na Albani, Abu Zakaroni ke cewa wata sana da Albani, in ji Abu Sa'aq ya ce Albani sai ga ina haka, ina haka, da ƙare ya ce a ina ka samu kuma wannan? Ya ce an ce taharuka, to wannan taharuka ne, wannan khafat ne wa rafai, wannan kan taharuka ba haka ba ne ba. Ya ce haka ake yi, a miƙa ta sak, ana kawai motsa ta kurum, tana kallon kibla, ba ta barin kibla. Kenan ana attahiyatu lillahi wa salawatu. Kuma ana ayi hankali akwai saka tsakan haka, hannun haka, iya haka haka, a ba haka, hannun a wuri guda yake, kuma wani cikon take motsa kurum. Wannan hannun haka ke hagun kurum, shi bai motsi. Wannan kun take haka: attahiyatu lillahi was salawatu wat tayyibatu, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tahiyya ta kare. Zama mai talafazinta: attahiyatu lillahi wa salawatu wa tayyibatu, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bayan ka wannan sai ka wa annabi salati sallama. Shine Allahumma siga an ce mahi inganci ko mahi gajera: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidu Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidu Majid. Wannan ya kare. Yanzu wannan shine siga ta tahiya. Bayan kai wannan tahiya, kawo annabi salati, A zama na farko sai ka yi addu'a. Mun ganta ruwa ta Imam Nasa'i, sauran wurare, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun zamna dukkan raka'a biyu, bayan kun yi tayya, ku zaɓi addu'a da kuke so ta burge ku yi. Kenan akwai addu'a nan sabanin wasu na kuma ina kuskure matsaya tahiyya bakin kurin Allah balla salihina. Yan duk wanda ya tahiyya bakin salihina bai tahiyya ba, ana mata suna a tashahhud. To bakin salihina ba ma a ciki ba tahiyya ma san ba ta bakin tashahhud ba, bakin salihina ba tahiyya bace ba. Da haka suke attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi da ba salatu wassalamu ala balla salihina, ya ce assalamu alaikum wai ko a tashi wai. To bakin salihina ba tahiyya ba, bakin don bakin salihina kayan rabi ne, ba kai tahiyya ba. Kenan tahiyya ya ila gaba ɗaya abdu wa rasulu gaba ɗaya ba a rabi. Kenan aka yi tahiyya aka ma annabi salati na Ibrahimiya kuma in so kuma sai mutum ya zaɓa addu'ar da ta burge shi zai iya yi, ya roƙi Allah da buƙatun shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kuma yi bayani yan wa game da maganar mas'alar roƙon Allah, addu'a wadda ta zo a sigar sunna in ta zo ka zaɓa ta yi a ruku'i, a sujada ne ko a cikin tahiyya. Amma mu gane su magabata ba su yi magana ba ta wai aka ji a yau dan kabba wai san cewa wanda sallah wanda ya addu'a da Hausar shi sallah ta ɓaci. Idan za ka riƙe mutum gata malam da ka ce wanda ya addu'a da ta ɓaci, wa ya faɗi? Ba shi dogara kurin hira ce kurin. A ba magabata hatta shi mai motar lil cikin jawar da kilil abin da yake magana ba a san addu'a ga wani halishi na wani ba larabci ba, ga wanda ya iya larabci. Ya ce ke wanda bai iya larabci ba, ba ma maganar shuba ko karhancin addu'a da halishan da ya iya, ya roƙi Allah buƙatar shi, domin da larabci da Hausa da Ingilishi zabarmanci duka magana magana ce. Balarabe ma magana zai yi, in ta basala ta ɓaci, kaka ɗauka dan kai bahaushe ne. Kowa addu'a ibada ce, ka yi ta da Hausa ka yi ta da larabci, addu'a ibada ce, ba kiranta magana. Dan ɗauka suke kai magana ne, a'a addu'a ce kai. Idan baka iya larabci ba ko ka larabci naka wani garam garam ka aje karan kuskure ma, ka roki Allah, Allah ka warware mini, Allah ka hore mini, Allah ana bin Allah gyara wannan lamarin namu, shikenan addu'a ce kai, ba kai magana ba, addu'a ce kai a nan ka ibada. Kenan wannan kenan tahiyya ta farko kenan. Lokacin namu kaɗan ne. A taƙaice bayan tahiyya dan mu takaita lokacin namu, wannan tahiyya ita ce ta farko. Me bambanci da ta biyu? Ta biyu ma kamar Imam Shafi ke cewa irin su ɗaya. Abin da ya zo bambancin tahiyya ta farko ta biyu, nassin hadisi ya zo annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya tahiyya ya salla a tahiyyar ƙarshe ya nemi tsari a wajen Allah ya kare shi daga abu huɗu. Ya ce ya kare ka daga azabar jahannama, daga azabar kabari, daga fitina ta rayuwa da mutuwa, daga fitina ta sharrin masih Dajjal. Ga lafazin addu'ar ya karanta a cikin addu'a annabi umarni ya yi ta dukkan ƙarshen sallah, a ƙarshen sallah ba sai a ƙarshen sallah zaka Allahumma inni a'udhu bika min azab jahannam wa min azab al-qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih Dajjal. Wannan addu'a ce ta neman tsari wani abin guda huɗu. Idan kai wannan addu'a in ya so kuma sai me sauran yanzu, sai sauran bukatunka na addu'o'i ka kawo. Ka kare addu'o'in gaba ɗaya, yanzu kuma komi an yi wa an yi tahiyya, an wa annabi salati, an roki Allah tsari daga abu huɗu, sai aka bukatu, an kare bukatu kuma sai sallama ko? Annabi sallama ya sallama iri huɗu, ko ta tabbata sallama iri huɗu, kamar muka bayani zama huɗu, ita ma sallama iri ko ce kai ta yi. Sallama ta farko mai tsawo, idan ka kare komi za ka juya dama, ba yawo da kai assalamu alaikum ba a yi, daga ka suna yawo da kan haka, a kurin ka juya dama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, nan dama. Sai ta biyu assalamu alaikum wa rahmatullah, wannan kenan ta yi sallama iri guda. A nan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, a nan assalamu alaikum wa rahmatullah, wannan iri guda. Iri ta biyu ka juya dama assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, iri ta biyu. Iri ta uku assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Iri ta huɗu ta mutu malaka da aka sani assalamu alaikum, ita ma ta zo.
Assalamu alaikum.
Insha Allah za mu gwada sallah raka'a biyu ta misali asuba a aikace. Za mu fuskanci alƙibla, in yi kabbara ta harama haka, hannu a haka, Allahu akbar. Sai kai tsaye ba haina haka ba, ina Allahu akbar sai in yi haka, hannu ɗaya kan ɗaya, kuma tahin hannu rabi a saman nan, rabi a tsakiya, rabi a nan, zan rage haka. Saɓanin ba a haka, ruwaya ta haka ba tabbata ba, kaf ala kaf haka ne, imma in ɗora alwada'u ko ko in damƙe. Zan yi bayan haka zan yi du'a istiftah wadda makaranta a baya. Bayan du'a istiftah zan yi ta'awuz. Bayan na ta'awuz kuma in yi bismillah, in karanta Fatiha, in karanta sura, sai in yi haka Allahu akbar. Sai in yi ruku'i Allahu akbar. In daidaita, in yi tasbihi a cikin ruku'i, hannuna riƙe da wannan gwiwa haka, na riƙe haka. In ƙare tasbihi kuma zan ce sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd. In na ƙare hamdan zan ƙara sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. In na ƙare sai in nihi sujada da hannuwana za su je Allahu akbar. Kahin in je na ida kabbara, zan je sujada Allahu akbar. Zan aje hannuwana a tsakanin kunnuwana, kaina tsakanin hannuwa guda biyu haka. Nan a buɗe gashi, ban ba a gamawa haka, kun ba a haka. Kenan haka shine haka ya kamata, siffar haka shine siffar ƙahuwana. Wannan sa ƙahuwana ka ɗauke sa, ga ƙahuwana a haɗe haka, diddigi a haɗe. Haka zan yi sujada in ɗaya tasbihi kuma in taso Allahu akbar.
In ɗora tarash ko in yi aliƙa'a haka, ɗayan biyu. In na ƙare rabbi gafirli, rabbi gafirli, rabbi gafirli, kuma sai in koma Allahu akbar.
Kuma in yi tasbihi in ƙare kuma in taso.
To illa wajen tashi da sujada, wani lokaci annabi yana haka in zai sujada, kuma in zai tashi ya Allahu akbar. Allahu, kuma nan wurin tashi ana tasowa Allahu aka ake Allahu akbar.
Ba sai an miƙe tsaye ba.
Zan yi karatu na in yi ta'awuz, in yi bismillah, in yi kuma Fatiha, in karanta sura, kuma in sake Allahu akbar, kuma in yi ruku'i, kuma in taso sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd, hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi, kuma sai in je
da ƙahuwa da hannu haka, in yi sujada, kuma in yi tasbihi,
in taso haka, in yi rabbi gafirli sau uku ko sama da haka, kuma in koma
haka Allahu akbar, kuma in taso
haka, sai in yi tahiya. Bayan tahiya na ƙare, in sallama. Zan sallah ba magana kuma raka'a biyu taƙaice ba magana. Allahu akbar. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. سمع الله لمن حمده، ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.